Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa tsohon gwamnan Kano, wato mutumin da ya gaji kujerarsa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zai ci gaba da kasancewa mara nasara a siyasance. Ganduje yana bayyana hakan ne a Laraban nan a yayin da ya karɓi tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP da ke jihar Bauchi, Halliru Dauda Jika, wanda aka yi wa wankan tsarki zuwa jam'iyyar ta APC. Ganduje ya bayyana cewa son kai maimakon bukatun al'umma shine yake daƙile muradin Kwankwaso na zama shugaban ƙasa. Kazalika Umar Ganduje ya bayyana komawar Halliru Dauda Jika jam'iyyar APC a matsayin abin da ya dace. Yana mai cewa tsayawa a tsarin Kwankwasiya yaudarar kai ce a kalaman tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Har wa yau kuma Gandujen ya ƙara da cewar ƙungiyar Kwankwasiya da shugabanta Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama wajibi su yi hutun shekara 8 kafin sake dawowa gidan gwamnatin Kano a kalaman na Ganduje. Har wa yau ya kuma ƙara da cewa Kwankwaso ya ƙware wajen yaudarar al'umma a kalaman bakinsa. Har wa yau ya ci gaba da cewa a da yana jam'iyyar PDP ya koma APC maimakon ya zauna, amma sai ya fice bayan ya koma PDP saboda ya gaza samun tikitin takarar shugaban ƙasa a can. A can ɗin ma bai tsaya ba a kalaman shugaban APC na ƙasa. Ya kuma ƙara da cewar Rabi'u Musa Kwankwaso ƙwararre ne wajen takarar shugaban ƙasa. Sannan kuma a kalamansa zai ci gaba da zama ƙwararre wajen yin rashin nasara, domin kuwa ya yi takarar shugaban ƙasa har sau biyu yana faɗuwa a kalaman na tsohon gwamnan Kano Ganduje. Da yake jawabi, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta NNPP a jihar Bauchi da ya koma jam'iyyar ta APC da kuma aka yi bikin karɓarsa a ofishin shugaban APC na ƙasa, ya bayyana cewa ya koma APC ne saboda magoya bayansa ne suka nemi ya yi hakan. Ya kuma bayyana cewa ficewarsa daga NNPP ba ta da alaƙa da madugun jam'iyyar ta NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso.